Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullah. Zadul Muslima. Guzurin mace musulma. Shi ma darasin mu na shida ne ko? Kwanan watan dai duk ɗaya ne. 19 ga Ramadan shekara 1440, 24 ga watan biyar shekara 2019, darasi na shida. To ni dai na sami ɗimuwa, babi na 10 za mu tashi tafifu sadaqi, ko mun gama shi za mu tashi a izami haƙƙin rajuli alal mar'ati ne. Ni da inda ne alama tafifu sadaq ne. An gama shi, mun yi hadisai guda biyu da suke cikinsa ko? To za mu tashi na 11 kenan. Ban san ko kun mana ku lambobi ba, shafi na 20. Malam ya ce wannan babin zai magana akan aizami haƙƙin rajuli alal mar'a, girman haƙƙin miji akan matansa. Girman haƙƙin miji akan matansa. Duniya ba za ta zauna lafiya ba sai kowa ya san haƙƙin ɗan uwansa, kuma sai ya sauke na ɗan uwansa. A gaba zai kawo na mata akan mijinta, yanzu zai fara da ku, da haka sai kowa ta buɗe zuciyarta a wannan babin ƙwarai da gaske, buɗewa na gaske. Saboda me? Saboda babin ba lallai ne zo da abin da ranku ke so ba ko guda ɗaya. Kun fahimta ko? Da abin da aka ce nauyi za a ɗaura mutum, mutum baya son wannan raunin, baya son wannan nauyin. To amma kuma idan ka kalli abin da kake nema a wurin Allah, sai ka ji abin da aka ɗaura maka ba shi da nauyi. Sannan kuma kamar yadda na faɗa, dole a ɗauki aure ibada. In ba ɗauke shi ibada ba, to sai mutum ya rinka jin abin yana karo da hankalinsa da san ransa, yana ganin ma shi ba zai iya ba, kuma gashi umarni ne daga annabi. To matsalan kauce ma umarnin annabi sallallahu alaihi wasallam sai rayuwa take albarka, kun ga kuma an fada matsala. Mala ya ce hadisi na farko da zai kawo a wannan babi shine an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Nana Aisha Allah ya ƙara yadda a gare ta, qalat take cewa sa'altu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ni na Aisha radiyallahu anha na tambayi manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, nace da shi ayyun nasi a'zamu haqqan 'alal mar'ati, wane ne, wani mutum ne, waye daga cikin mutane yafi girman nauyi da haƙƙi akan mace? Iyayenta ne ko makwabtanta ne ko kabilanta ne ko yaran garinsu ne ko kokaninta ne ko wane ne? Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce zawjuha, babu wanda ya kai girman haƙƙi akan mace kaman mijinta. Rawahu al-Bazzar, al-Bazzar ya ruwaito wannan hadisin. Wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ne fara shimfida a babin ko? To zai zo ma dinda misalin haƙƙin ta yanda har sai mutum ya saduda ya gane cewa dai akwai buƙatar gyara a cikin irin rayuwar da yake ciki. Hadisi na biyu ce ana bi Sa'idin al-Khudri, an karbo daga Abi Sa'idin al-Khudri qala yake cewa qala Nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce haqqu zawji ala zawjatihi, haƙƙi ne namiji akan iyalinsa, law kanat bihi qarhatun, na koda a ce mijin nan nata haƙƙi ne akan ta, koda a ce tatar da mijinta lahu bihi qarhatun, yana da qarha, wani ciwo, falahisatha, ciwon aka ce qarha ciwo wanda yake zubar da ruwa, falahisatha sai ta sa harshen ta tallashe wannan ruwan, aunatnin, ko wani ruwa wanda yake na ciwon da ke fita bayan fitar ruwan ma yana ɗoye, munkhairatun sadida, wanda wannan ɗoyin da yake yi kuma ta sa shi ta suntsuna da harshen ta kuma ta lashe shi, audaman, ko kuma ya zamto ciwon yana fitar da jini, sun mabta alatu, sai ta sa harshe ta lashe shi da wannan harshen nata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da tema mijinta irin wannan, ma addat haqqahu, har yanzu ba bata gama ba da haƙƙinsa na haƙiƙa da ya kamata ta bashi. Kun gane dalilin da yasa nace ku buɗe zakatan ku tun a farkon babin? Kun gane? To amma kuma ko a hankalce za ku iya yadda da wannan hadisin a wuri ɗaya.
Bari in tambaye ku, ku je mutuwari ku tambayi masu gadin mutuwari ku gani. Da kaji an kwantsama hatsarin mota, ku je ku tambaya suwaye suka mutu, suwa suka fi kowa mutuwa, za ku ji maza ne. Me ya fidda su suka mutu? Da yawansu neman abinci ya kashe su, da yawansu. Yanda dai za su dawo ke su rufa miki asirin nan da daɗi ba daɗi a dafa a ci, galibinsu a nan suke mutuwa. Galibinsu a nan suke mutuwa. Wani injin ɗin yankan katako ko kaza zai datsa hannunsa, haka zai mutu ba hannu wurin neman abinci. Wallahi ina ga na taɓa gaya muku a wurin karatu ko a wurin mitin, na je ina jin ko Kano ne Zaria, na je Zaria na yi muhadara ina dawowa, sai ina motar haya na hau, sai na ga wata motar haya har ya wuce da gudu ya tsaya yau ribas. Malam bismillah bismillah, ya ɗauka neman fasinja, ya gane fasinja zan hau, ya buɗe min gaban mota, ya mai da wasu bayan ce mai a'a, ya ce wallahi nan za ka shiga. Mun kamo hanya da shi, sai na lura da alamar kayan jikinsa ma sun duku-duku gashi a wahale. Ya ce malam kwana na 4 ke na rabona da Kaduna, ni ɗan Kaduna ne. Ya ce abin da ya sa na tsaya na ɗauke ka, kun na taɓa kai ku Jigawa, ya faɗa wallahi kusan shekara 11 kenan, ni na mamanta. Ya ce kun mana kaza, kun mana kaza, kun mana kaza, shi yasa na ganka ni ko ba zan iya wuce an barka. To abin da ya sa na gaya muku wannan, muna hanya sai na ji ya ɗauko waya ya kira wani, yana cewa da shi wane e ka kai musu ruwa kuwa? Shekaran jiya an kai e an ba kuɗin, na san ya ƙare kwana biyu, ka yi haƙuri ina dawowa kafin je gida zan kawo maka kuɗin ruwanka, don Allah ka je ka ƙara kai musu baro ɗaya, kura ɗaya. Ya kira iyalin shi, babu matsalan ruwa, yara jin lafiya sun ci abinci, an kawo muku ruwa. Wallahi wurin jaji saura kaɗan yi hatsari saboda wayan da yake yi yana ƙoƙarin ya ji iyalansa suna cikin kwanciyar hankali. Daga shi sai singileti, sai wanda ya ce malam kwana na 4 kenan na tafi nema daga Katsina sai kaza sai kaza sai kaza. Ya ce mota kuma ta sa ni a gaba. To da annabi ya faɗi wannan akan mutum da ke sadaukar da rayuwarsa, a hankalce ma bai zama laifi ba, a hankalce. Ballantana ke musulma mumina da duk abin da annabi ya faɗa ba ki auna so ko ki, kawai karɓa kike ki hakura. Sannan kuma na uku shine kin san kina fatan samun aljanna ne, dan haka wannan ba zai miki wahala ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisin ne dan ya buga kololuwan misali, ba dan yana cewa lallai ai hakan ba. Amma inda hakan zai faru, annabi sallallahu alaihi wasallam so ya nuna mana cewa a bakwai sauran aiki. Su ma maza za a zo nasu, za ku ji abin da zai faɗi. Ina fata an fahimci wannan. To saboda haka wannan dai shine zahirin abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma duk abin da annabi ya faɗa da rai yaƙi da rai ya so, mumin yana karɓansa kuma ya imani da shi, kuma ya amanna da shi, kuma ya aiki da shi, saboda yana so Allah ya masa rahama. An gane? To Allah ya muku albarka. Da haka nan a dage. Mun ji hadisi na nawa? Na biyu. Sai hadisi na uku. Manzo Allah sallallahu alaihi malam ya ce anil Husayn bin Mihsan. An karbo hadisin daga Al-Husayn bin Mihsan. Yake cewa anna ammatahu atatin nabi sallallahu alaihi wasallam. Gwaggwansa, wata gwaggwansa ‘yar uwan wurin uwa kenan, ‘yar uwa ta ɓangaren uwa ko ya ko ƙanwan uwa. Ta je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fi hajatin, saboda wani lalura da buƙata da ya kai ta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta je wurinsa. Fa faragat min hajatiha, sai ta gama bukatuwansa, ma'ana ta gama gaya mishi complaint ɗinta da damuwanta, ya ba ta shawarwari ko ya mata addu'a ko ya biya mata buƙatar ta, in wani abu ne ta je nema kuma akwai za a iya bata. Bayan duk ta gama wannan, fa qala laha annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya kalle ta ya ce da ita, azatu zaujin anti, shin kina da miji, kin yi aure? Qalat na'am, sai ta ce eh alhamdulillah, Allah ya azurta ni da mijin aure. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, kaifa anti lahu, ya kike da shi? Kina cikin waɗanda yake korafi akan ki, ko kina cikin waɗanda in ba ma yadda ki je unguwa kin ɗauka kiyayya ne, saboda shi ko soyayya ne ma sai in kin fita ya shiga uku. Akwai irin wannan da yawan mata sai za ɗauka wani abu da maza ke musu kiyayya ne, kuma wallahi soyayya ce. Akwai matan da ta yi ta faɗa, ita ta gama digiri, an hana ta aiki, an kaza an kaza an kaza, abu ya ta kamari.
Da aka zo ana sulhun auren, sai miji ya ce wallahi malam, kyautata wanda take min ne, in ba ta nesa da ni wahala, in ta nesa da ni wahala nake sha. Ita ba ta dai da godiya ne, amma abin da za ta nema a aikin ina mata abin da ma ya fi shi, ta ki kwantar da hankalinta. Ya ce ga ‘yar uwar zamanta, ya ce ba ta da mutunci, ba ta da kirki, kawai ina riƙe ta ne saboda ladan auratayya, amma ba wai dan ina samun biyan buƙata na da ita. Kun fahimci magana? To kamar haka ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake tambayan ta, ya kike da shi? Shin yakan faɗi alkhairi akan ki ko yana cikin masu korafi game da ke, har an san yana korafi, yana da damuwa tare da ke? Qala, sai ta ce ma'aluhu, ma'aluhu, wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam, gaskiyar magana shine ma'aluhu, ban taba tauye wani abu nashi ba, ban taba tauye wani abu ba in gajiya akan wani abu na tsakani na da shi, illa ma ajastu anhu, sai dai irin abin da yafi ƙarfi na ba a rasa ba. Kun gane magana? Tace ma aluhu, ban taba tauye wani abu na haƙƙinsa ba, ban taba ba, sai dai abin da gajiyawa, tunda dama kuma dole za a samu gajiyawa, da abin da aka ce kullum ana tare, dole miji zai gaza a wani abun, mace ma za ta gaza a wasu abubuwa. To shine take gaya mishi, tace wallahi ni dai ba na tsarkake kaina, amma ban taba tauye shi ba, sai dai akan abin da Allah ya sani gajiyawa na yi, ba zan iya na gajiya a kansa. Kila ta ajiye gari akuya ta ci, ta je kallon Arewa 24 ana daɗin kowa. Qala, sai Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ga dai abin da nake so ki kula da shi. Fanzuri, ki yi tunani, ki zauna ki yi tunanin kin koma gida. Aina anti minhu, ya matsayin ki yake a wurin mijinki? Wannan ma zama assignment kuma har gare ku. Aina anti minhu, ya kike a wurin mijinki, wurin amintan shi da ke ƙofar gaban shi da ke? Akwai mijin fa da wallahi ko sirrin shi bai iya gaya matan shi saboda tsoro, yana jin ita ce kila na farkon da za ta cutar da shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da yasa na ce ki yi tunani shine fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Shi mijin nan naki shine hanyar zuwa aljannanki, kuma cutar da shi hanyar zuwa azaban Allahnki ne. Allah ya tsare mu. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya ruwaito. Yanzu an ji haƙƙin wane? Miji akan wane? Akan mata. To saboda musulunci na da adalci sai malai ya ce babin mu na nawa? Na 12. Min huquqil mar'ati ala zawj. Ga kuma haƙoƙin ita mace akan miji. Mu kun ga hadisan ma sai da malai ya zubo mana kai guda 10 alquran. Ku hadisi uku kada ya kai muku. Musa ya kai mana hadisi 10. Me yasa? Saboda ku kuna da rauni, maza kuma suna da ƙarfi, kuma duk kusan nauyi yana kan maza ne ko? Malai ce hadisi na farko an Hakim bin Muawiyata al-Qushairi, an karbo hadisin nan daga Hakim dan Muawiya al-Qushairi, an abihi, daga mahaifinsa. Qala, yake cewa qultu ya Rasulullah, nace ya manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ma haqqu zawjati ahadina alai. Kun ga sahabbai da suke da taka tsantsan ko? Ba matansu ba, har dabbobinsu sukan tambayi haƙƙin dabbobi a kansu. In dabba na da wani haƙƙi su tsare mata. To shine yanzu shi wannan sahabi yake cewa ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene haƙƙin iyalin mutum ne a kansa? Ma'ana faɗa mun dan kai rinka zaluntanta ban sani ba, in kiyaye. Wannan da maza muke da mun fi sharhi a nan. Qala, sai Allah sallallahu alaihi wasallam ce ga haƙƙin nan na farko ka sani, an tut'imaha idza ta'imta, ka ciyar da ita, ka bata abinci in ka ci, ka bata nau'in abincin da ka ci, mai irin tsadan da ka ci, mai darajar da kake ci. Kar ka zo ka jibge musu buhun masara a gida, kai kuma ka fita ofis ka sana kawo maka plate mai rugugi dan 3,500 zuwa 6,000 kullun rana. Kun gane ko? Ka ciyar da ita da mene? Abinci irin wanda ka ci, irin wanda kake ci. Wa taksuha, ka tufatar da ita, idan ta saita, idan kayi naka tufafi, su ma ka dinka musu tufafi, ka ba su tufafi su sanya. Kar ka zamto mai daga sallah sai sallah. Ko akwai wasu mazaje haka suke, in ka sun sai a tabba to an ga wata. Wani ma dafa duka yake, kun san dafa duka?
In yi ta ƙaramar sallah ba ta babba. Na'am? Su suka fi yawa. Kun ga na faɗi haƙƙin mata kun kisa baki. Kai, ɗan adam mai wuyan gane hali. Sanda ake faɗin naku wata ma da na faɗi annabi ya ce a lashe ɗiwa na ruwan ciwo sai da ta yi zugum, mana irin bari ta ji zurfin imaninta zai iya ɗauka. Amma yanzu an zo ana maza bulala kun ce masu suka fi yawa. Bai musu uzuri la'alla ba su da shi ne, in ba su da shi Allah ya yalwata musu. Wanda suke da shi kuma su ji tsoron Allah su yi. Ko? In kuna kyautata musu, in dai ba Allah ya sa mutum mai busasshen zuciya ba ne, zai ji tausayinki kuma zai kyautata miki. Allah daidaita tsakaninku da mazajenku ya zaunar da ku lafiya. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an wa taksuha, ka tufatar da ita idan ta sakta, idan kai naka tufafin. Idan yau da gobe ya sa ce maka me ake ce mishi kafaɗiri da feleke da tsiwa ya kai ga abu wuri yarin caɓe sai an yi duka, wala tadribul wajha, kaka kuskura ka duke ta a fuska, da shi ake ma Allah sujada. Wala tuqabbih, kuma kada ce maka abu ka rinka munana ta, ka rinka munana ta, munanawa ko a jikinta ka kalli halittanta ka kushe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka kuskura kai mata haka, ko ka kalli danginta ka ce ‘yar gidan kaza, ‘yar kaza. Allah sallallahu alaihi ce kar ka kuskura da ɗai ka munana iyalinka. An gane ko? Tunda an ce kar ai wancan dukan, to in dalili ya sa wata da hukuncin da za a yi mata shine na kaurace mata, ya ce wala tahjur illa fil bait. Kada kai hijira kai nesa da ita illa fil bait, face dai a cikin gidan kake. Wani ya fushi sai ya fita ma je gida aboki ya kwana. Ko? Ko in su biyu ne ya koma ɗayan gidan ya je ya tare. Haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar kai haka. In har ya zama dole sai an yi haka to ya zamto dai kana gidan. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Hadisi na ɗaya. Hadisi na biyu an Anas. Ku kalli wani adalci na sahabbai dan Allah. Yawancin hadisan da aka faɗa hakokin mata duk matan suka rawaito. Kun gane? Ko ba ku lura ba? Aka ce Nana Aisha wannan ya ce gwaggwansa ta ce kaza da sauransu. Na hakokin mazan kuma sai gashi mazan ne da kansu suke faɗi. Wannan ke nuna sahabbai adalan mutane ne, Allah ya ƙara yadda a gare su. Mala ya ce an Anasin, an karɓo daga Anas ala yake cewa mina sunnati, yana daga cikin shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Menene daga cikin shiriyar? Idza tazawwaja ar-rajulu, idan namiji yayi aure albikra, ya aure wanda take budurwa bata taba aure ba, ba ana nufin fa mai ƙananan shekaru ba, wanda bata taba aure ba, ko da ta kai shekara nawa, inda bata taba aure ba musulunci tace albikr. To yana daga cikin shari'a annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan namijin da ya aure macen da bata taba yin aure ba, ala sayyib, akan wanda ta taba aure, ma'ana iyalinsa ba ɗaya bace, yana da iyali fiye da ɗaya, sai ya zo yanzu yana da iyali sai ya zo ya ƙaro wata, ita ce ake ce ma amarya ko? To duk wanda ya amarya sai amaryan nan ta zamto bata taɓa yin aure ba, budurwa ce ita. Annabi sallallahu alaihi ya koyar da aqama indaha, mutum zai tare a wurin wannan budurwan amaryan saba'an har tsawon kwanaki 7. Wa qassama, sannan sai ne sai ya zo ya raba kwana. Wa qassama, sai ya raba kwana. Wa idza tazawwaja sayyib, amma idan ya zamto wanda mutum ya aura ta taba yin aure, to shine malam ya ce a alal bikri, akan wanda take a sayyib wanda ta taba yin aure alal bikri, akan koda budurwa ce matarsa ta farko din, aqama inda zai tsayu da a wurin wannan ta biyun wanda ta taba yin auren salatan tsawon kwanaki 3, sun maqassama, sannan sai a raba mai, sai a raba kwana. Abinda hadisin ke nufi dai a fili yake, kawai inda ƙarin bayani yake shine batun raban kwana. An gane? Abin da ya shafi raban kwana ga iyali, babu wani nasi sarih, wata aya ko wani hadisi da ya fito ya ce za a raba kwana kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, in banda wannan na tarewa. Kun fahimci maganan?
A yanda abu yake a shari'a shine idan mutum yana da mace fiye da ɗaya, zai same su ne ko ya tara su tare da shi gaba ɗaya, ko ya magana da su a ɗaiɗaikunsu, ya ji ra'ayin kowace daga cikinsu har a samu daidaito. Zai iya yiwa su ce su kwana uku uku suke so, su ce kwana biyu suke so, ko su ce sati ɗaiɗai suke so. Kun gane, kun fahimci magana? Idan aka samu ittifaki akan ga tsarin yanda aka rabu a yi me a yi rabon kwana, to daga nan wannan tsarin da aka yi ya zama ka'ida ta shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa almuslimuna ala shurutihim. Idan shi miji yanzu ya tauye, to ya saba ma Allah. An fahimci yanda abin yake ko? To shine haka tsarin yake. Sannan kuma wurin abin da ya shafi tafiya, shi ma wannan aka samu rikici a cikin gidaje. In miji ya tafiya, in ya dawo ya akai, ya kaza. A ka'ida ta shari'ar musulunci shine idan miji ya tafiya, idan ya dawo shine yake da haƙƙin ya zaɓi inda zai je. To amma malamai suka ce galibi wannan yana haifar da rikice-rikice da rashin kwanciyar hankali da yawan saɓani a mene a cikin gida. Suka ce to don haka babu laifi idan miji shi ma a wannan gaban, kamar yadda aka yi a maganan raba kwana, shi ma na tafiya a yi shawara a kansa. Ina fata an fahimci magana. Shi yasa mu shawarar da muke bayarwa shine in mutum ya kama zai tafiya, to kawai ya ɗauke kwanakin tafiyan ya ce wannan kwanakin nashi ne. Kun gane magana? Misali yana da mata biyu, ya yi kwana ɗaya a nan, saura kwana nawa? Saura ɗaya, sai tafiya ta kama shi. To yanzu sai ce tun da ya tafiya kawai yanzu babu wani maganan kwana sai ran da ya dawo. In ka dawo mai zai faru? Zan koma in cike ma wancan ɗayanta sai in dawo nan. Ina fata an fahimta. Ni dai haka nake ko ina gari, in dai zama ba zan kwana a gida ba ko wani abu ya sa dole ko su malamai sun zo ko kaza ko kaza da sauransu, duk sai ka sanar cewa yau fa baka gidan kowa, ka sanar da can, ka sanar da nan don kowa ya sani cikin zuciyarsa. Shikenan sai kaga abin ya dan zo da sauƙi. Na tsaya muku wannan bayanin ne saboda me, idan a gidajen ku akwai irin wannan rikicin da damuwan, ki je ki kai ma mijinki wannan shawarar. Shi ma kuma dai ya kamata ya natsu ya fahimta kuma ya adalci da mene da irin wannan. Ina fata an fahimci wannan. Allah ya sa mu dace. To wannan hadisin shine auto ashe wani babin ne ma a gaba. Za mu ɗauki babi na gaba ko? Shine babi na nawa? Ba ku musu lamba. Na nawa? 13. Allah ya muku albarka. Yanzu mun ji haƙƙin mata akan miji, mun ji haƙƙin miji akan me? Akan matansa. Sai malai ce to tunda duk an magana haƙoƙi ne, kuma kun san dai duk da haƙƙin nan zai iya yi wa ɗan samu akasi a kansa, ko ta ɓangaren namijin ko ta ɓangaren mace. Sai malam ya kawo babi mai kyau wanda shine babin da tabbas ya dace a ɗaure shi da waɗancan haƙoƙi da aka yi magana. Ya ce alhassu ala ihsanil ishrati zawjiyya, babin da zai magana akan alhassu, zai kwadaitar, wannan babin zai kwadaitar akan me? Ala ihsanil ishrati zawjiyya, akan kyautata zamantakewar auratayya. Ma'ana babu yanzu bugun 'ya'yan kaɗanya ga mazan ga matan duka, ya zamto kowa ya kyautata zamantakewa. Hadisi na farko ya ce an Aisha ta, an karbo hadisi daga Nana Aisha, qala take cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, khairukum, ya ku al'ummata mafi alkhairinku, khairukum li ahlihi, shine mafi alkhairi da kyautatawa ga iyalansa. Sai ya ce wa ana khairul li ahli, ni kuma da kuke gani ni ne mafi alkhairi a iyalaina idan an gwama ni da kowa a cikin al'ummata. Nana Aisha za ta zo ta faɗi menene alkhairin nashi. Yanzu an ji wannan ga mazaje kenan ko? Malai ce rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Hadisi na biyu, qalat Ummu Salama, Ummu Salama Allah ta'ala ya ƙara yadda a gare ta take cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, ni na ji manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da kunni na, kila ma a daki na a ranan girki na, na ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuma imra'atin, Kowace mace, ko ‘yar gidan wane ne, ko ‘yar wace ce, ko mun yawan digirinta, duk dukiyanta, duk kowane ne babanta, shine ayyuwa mura'atin, kowace ce a cikin mace, ba babba ba karama, ba talaka ba mai kuɗi. Duk macen da ta kuskura ta yadda matat zaujiha, har mijinta ya rasu ya bar duniya, matat zaujaha anha, mijinta ya mutu ya bar duniya, a yayin da ya bar duniyan nan, anha radin, yana mai yarda da ita, yana gamsuwa da ita ta fuskan ɗabi'unta da mu'amalanta da halayyanta, ya yarda da ita. Wannan matan kowace ce ita, ta kwana da sanin cewa dakhalatul janna, ta samu aljanna. Kun gane? Shine hadisin. Kun ga wannan kwadaitarwa ne. Na'am. Matat tarasu wa zawjuha, ita tarasu, haka ne, gaskiya ne. Ayyuhum ra'atin, dukkan matan da matat mutuwa ta riske ta, wa zawjuha, alhalin mijinta an haradin, yana mai yarda da ita, dakhalatul janna, insha Allah ta samu aljanna. Yanzu aka kwadaitar a hadisin farko? Hadisin farko da muka karanta a babin, su aka kwadaitar? Maza. Aka ce mafi alkhairi shine mafi alkhairi gawa da iyalinsa, ya ce kuma ni na fi kowa alkhairi. Yanzu ba mu maza kenan ana nuna karkai rowa, kai tausayi, kai kaza, kar ka kalli tsiwa da tsiyar da aka yi maka, ka kalli girman Allah, ko ba shine ba? Karka kalli kinyin da aka yi da gangan, a'a, ka kalli kawai kai abin da kake so a yi maka. Shine yanzu ba mu aka kwadaitar kenan ba? To kuma yanzu ga shi an kwadaitar da ku, ana nuna miki da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutuwa ta mutu, kenan ya nuna ashe gidan aure ɗawainiya ake ba ranan karewa. Haka ne? Allah ya ba ku ya'ya masu albarka. Na uku, malam ya ce an Abi Huraira, ta an karbo hadisin daga Abi Huraira, Allah ya kara yadda a gare shi, kala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa la yafrak mu'minun mu'mina, la yafrak mu'minun, kada wani mu'mini namiji yayi fushi, mu'minatan, da wata mace, da mu'mina ta mace. Kada ka zamto mai yin fushi, shine la yaghdab, la yaghdab mu'minun, kada mu'mini yayi fushi da wata mu'mina. Ma'ana kada miji mu'mini ya fushi da matarsa wanda take ta ma mu'mina musulma. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam fushin zai faru, sai ce to ga maganin fushin. In kariha minha khuluqan, in kaga wani abun da ka ki a tare da ita wanda baka so, radiya minha akhar, to zaka ga kuma ta wani ɓangare akwai abun da kuma ka yadda da shi kake so a tare da ita. Saboda mene? Kamala ta Allah ce shi shi kadai ko? Babu macen da za ta auri wani namiji face sai ta ga wani abun da ba shi ranta ya so ba. Haka shi ma namiji, ta yadda ke ganin mace, sai ya ga wani abun da kash ba haka ransa ya so ba, ko ta ɗabi'a ko ta halayya ko ma ta menene. To amma kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa kwanciyar hankalin dai a lahira ne, nan duniya dama ba a samun gaba ɗaya. Rawahu Muslim, Imamu Muslim ya ruwaito. Hadisi na huɗu ya ce an Ibn Abbas, an karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda anhuma ga su biyu, shi da mahaifinsa. Qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce wa ra'aytun nara. Kun ga ɗigo guda uku da aka yi bayan wa sallam ɗin nan? Kun ga ɗigo guda uku ko? Yana nuna ba nan ne farkon maganan ba, an baro wani abu wanda ba shi muke buƙata ba a cikin ɓangaren hadisin. Ma'ana ya ɗauko daidai inda ake bukatan magana, yana magana kan Isra'i da Miraji ne, kai shi sama da aka yi, kuma hadisin yana da tsayi, da malam zai kawo shi a nan kila sai ya ci shafi 4 ko 5 ko 6 ba. Kun gane magana? To shi yasa sai yanko mana daidai gaban da muke so mu ji, saboda ita maganan masu cin riba, masu kaza, masu kaza, masu kaza duka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ra'aytun nara, sai na ga wuta a lokacin da aka kai ni sama tare da mala'ika Jibril. Falam arakal yawmi manzaran qat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ban taba gani da dai na rana ɗaya irin abin da na gani ba da dai a wannan rana. Wa ra'aitu akthara ahliha an-nisa, sai na ga mafi yawan wanda suke cikin gidan wuta mata ne. To kun ga kuwa an samu tashin hankali ko?
Mutum ai ba zai iya shiru ba, ba zai iya samun natsuwa ba. Qalu, tashi ɗaya duk sai sahabbai suka buɗi baki suka ce lima ya Rasulullah, ya manzo Allah, me ya janyo mata suka fi yawa a wuta? Ga ya mana mu je mu gaya masu hajiya su gyara, ko mu taimake su su ma su gyara. Ko ba haka ba ne, inda matan su ma su je. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da ya janyo musu wannan shine bi kufrihinna, saboda kafircin su, butulcin su. Ma'anan kalma al-kufru shine butulci. Yace babba abin da ya janyo musu shine suna butulcin su. Kila dan dai sahabbai su ƙara fahimta sosai, ya ce saboda kafircin su. Su kila sai suka ce yakfurna billahi, ya manzan Allah, kafirce ma Allah suka yi ya ja musu, Allah ne suka yi mabutulcin yasa har suka fi yawa haka. Irin wannan abin da zai kai mutum wuta kam ai ba ƙarami ba ne. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, ba haka ba ne, yakfurna al'ashira, suna butulcewa zamantakewan aure ne, suna butulci a zamantakewan aure ne, shi ya janyo musu wannan. Wa yakfurna al-ihsan, kuma suna butulcewa kyautata wanda maza ke musu, in maza sun kyautata musu su butulci. Dan ku ƙara ganewa, kamar annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda kun ga ya ce suna kafirci, sun tambayi kafirci ga Allah ne, an ce kaza, sun ya ce ya gansu a wuta, suka ce me ya ja? Yace kafirci, suka ce kafirci ne ga Allah. Kun ga ya nuna suna da kwaɗayin ilimi su ji menene abin. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma da yake yana da san su da rahama, sai ya ci gaba da bayani. Bayan ya ce musu suna butulce ma zamantakewan aure, suna butulce ma kyautatawa, sai ya ce lau ahsanta ila ihdahunna. To ga misali dan hankalinku ya fahimta, da a ce zaka kyautata ma ɗaya daga cikin su addahar, addahar zamani guda, ma'ana shekara 80 zuwa 100 shine century kenan. Century shine addahar. Da zaka ɗauki shekara 80 zuwa 100 kana kyautata ma ɗaya daga cikin su. Malamai suka ce dai ma'anan shi ka ɗauki lokaci mai tsawo kana kyautata mata. Summa ra'at minka shay'an, sai ta ga wani abu a tare da kai, ko karyewa arziki ko makamantansu. Qalat, sai ka ji ta buɗi baki ta ce ma ra'aitu minka khairun qat, ni dai ban taba ka taba tsina namu, wallahi ban taba ganin wani alkhairi tare da kai ba. Kai, in ban da auren kadara za in aure irinka. Wannan kalmar tana da sauƙi a harshen mata, amma waɗanda ba su zuwa makaranta suna tsoron Allah. Haka ne ko? Wanda take da tsoron Allah ko munana mata aka yi, maimakon ta faɗi wannan kawai sai daga ta fashe da kuka. Saboda harshenta ba zai iya faɗin abin da zai saba ma annabi ba, amma ranta na ƙuna, ƙunan da kuma zuciyar ba za ta iya aje wannan zafin ba. Sai ki kuka kawai, ki kada kai ki shiru. Ki je ki sujada ki roki Allah, ba kuma ki roki Allah ya saka miki ba, ki roki Allah ya shirya miki. In Allah ya saka miki, ai har tukunyan gidanku sai ta samu matsala wallahi. Ko ba haka ba ne? In dai zalunci ne yayi, in dai ya tabbata a shari'a zalunci ne, kin ce Allah ya saka miki. Na'am? Sai ya gani, kuma in aka tashi ganin tare da ke za a gani. Ko ba haka ba ne? To wannan hadisin ingantacce ne sosai, malai ce rawahul Bukhari, Imam al-Bukhari ya ruwaito. Hadisi na biyar. Malai ce so ila Aisha radiyallahu anha, an tambayina na Aisha, ni fa so nake ko rabin litaba kai, wai yau za a rufe majalisin nan, ni fa na ga malam ne sa ne muku kara da su. Eh? Next week kai jama'a, next week nawa ne ga Ramadan? Eh? 25 haba, kuma ina waje? Ai ba za ku ganni ba, ko a waya ba lallai ku same ni ba gaskiya. Ba ku ji annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma bacewa yake yi ba. An je na ƙarshe? Ai gara ka bace ko dan yaya ne kai ma ka je ka nuna damuwa ka. Na'am? 26? Ai ku shirya jibi kawai mai oda mu. Amin. Za a ci gaba bayan sallah insha Allah. Kila mu sa goron sallah mu yi daura na kwana 3 a jere, din mu ta gaba da littafin. Ni yanzu kun gani wallahi muhadara bai burge ni. Wai ku a ce in je in yi muhadara, in yi kaza, in yi wasu program, duk bai burge ni. Ba abin da ya fi burge ni kamar a sa littafi a yi karatu. Ko da da mutum uku ne za mu yi karatu, ni ya fi burge ni akan je wani muhadara in tara mutane 100 kaza.
Wannan duk ba shi ba ne, wannan duk faɗakarwa ne kuma ana yi, gashi nan har a gidan rediyo kowa ma na yi. An gane ko? Allah ya sa mu gama lafiya. Su'ilat Aisha, to an tambayina na Aisha radiyallahu anha, aka ce da ita ma kana Nabi sallallahu alaihi wa sallama yasna'u fi ahlihi, mene annabi sallallahu alaihi wasallam kasance yana yi a cikin iyalansa? Gaya mana me annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi a cikin iyalansa ne? Qala, sai take cewa kana fi mihnati ahlihi, ai da ya shigo gida yana cikin hidiman iyalansa. Inda ya shigo sai ji yaya har yanzu ban ga abinci akan tebur ba, ce kaza ne, ai ka san akwai ka da san safara ne mai gida, ga agushi te wahalan samu, ya za a yi to yanzu ba a samu ba kenan, ke ce in koma in siyo. Ma'ana ta fara jin cewa ba matsa mata ba, ai an riga an samu, to mi ko doya in taya ki dakawa, kin san maza da ƙarfi aka samu. In kuma Allah ya jarabe ki da bai surko a shari'a ba a gama tuwo ba, to sai ki ba da haƙuri. Ya kamata mace ta san waye mijinta. Wallahi wani namijin in kika bar shi da yunwa, to ko Fir'auna bai kai shi bala'i, an samu matsala. Wani kuma shi in zai bacci ne bai san takura, ko a ce yara sun shigo ɗaki sun mai ihu ko kaza. Wani kuma in yara su didima akan shi, ɗauko fom fitsari ba su ɗauka hulan shi ne su kifa mai akai, ba zai miki magana. Wanda zai ce ka gani ko yanzu banda tsiya mai ko za ki bar yara su zo su ɗora mu akai. To ke kowa sai ta gane waye mijinta za a zauna lafiya. Abin da ke fusata wani ba shi ke fusata wani ba. Wani abokin mu a Central Market, Allah ya ƙara mai lafiya, yayi aure, ya ce malam ni Allah ya kaddara ni mutum ne mai cin abinci da yawa. Yace matar da na aure kuma wallahi ta kasa gane wannan abun, gashi amarya ce, ni na ji kunyan mata bayani. Nace me matsalan? Yace ina tukwanan nan masu lamba 4 ne ko 6? Tace malam second to the last din na ƙasa wallahi take mana abinci, ko ni kadai zan iya cinye wannan abincin. Yace ta iya dafa abinci amma matsalan ƙauro, ni kuma wallahi ina jin kunya in ce a ga babban. Yace wani lokaci har hikima nukan yi in ce kila abokai zan yi baki ko kaza, wai dan ko ta sa babba, ya ce amma wallahi a ƙaramin nan ta tsaya. To ga ka matashi ka auro yarinya, dama ai sai an ta abun kunya nan gaba, nan gaban ka tuna wannan ta tuna ta ma dariya za ta yi. Yace ya za a yi malam wannan? Yace wallahi wata ran sai dai na fito rumfan kasuwa in siyo abinci. Yace kuma wallahi ta iya abinci, ko na kasuwa bai kai nata daɗi. Sai na ce mishi ba an ɗaura auren bai ce an ɗaura. Na ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ai idan mace bata zama asusun ajiyar damuwarka ba, kai ma kirjinka bai zama wajen ajiyar damuwarta ba, ai ba ya aurar da ya kamata ba. Ya za a yi? Nace je ka zauna da ita cikin wasa da raha kasa. Wallahi sai gashi ya bugo ya ce malam ta fa gyara ba, ni na ma manta an magana. Nace me aka gyara? Ya ce girkin yanzu ana yin shi mai shi. To Allah ya ƙara zaunar da gidajen aure lafiya. To ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana kasancewa cikin yi musu ɗawainiya. Hadisi na 6 shine yake cewa an Aisha, ta shi ma daga Nana Aisha qalat, take cewa kun ga babin akan me babin yake magana ne? Na'am, kwadaitarwa akan mene? Kyautata zamantakewan auratayya. Sai rana ku ji in an taba maza a nan a taba mata a can, an taba maza a nan a taba me? Mata a can, saboda duk gidan da babu mace ta gari gidan ba zai zauna lafiya ba. Kuma duk nagartan mace in ba namiji nagari a bayanta, rayuwanta za ku ganta na kasasshiyar rayuwa, bayan da take so ta kai ba zai taba kaiwa ba, ba zai taba kaiwa ba, saboda ƙarfin bai hannunta. To amma in duka aka yi balance sai kaga abin ya me ya tafi asin da asin. Allah ya sa mu dace. To take cewa na Rasha take cewa sabaqani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya nemi mu yi tsere ni da shi. Manzo Allah ya nemi mene? Mu yi tsere tare da shi. Littafin Almar'atu Ra'iya fi Baiti Hada'iya ɗin nan da muke a Kurmin Mashi, mun karanta wannan hadisin cikakken sa jiya a Kurmin Mashi. A yanda hadisin ta zo ta ce tafiya ne suka yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun fita gari, sun yi tafiya tare da sahabbai. Ana cikin tafiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masahabbai qaddimu, ku yi gaba, da Allah ku yi nesa sosai kuma tsada mu tsere ni da Nana Aisha. Yace suka tafi nesa, ya ce da ita bismillah. Aka yi on your mark set ready go. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin wahiya jariya da kanta tace ina ɗan mata na, ina tsalle tsalle da ƙarfi na. Tace kankace kwabo ina na arce na bar annabi a baya.
An nake ce musu kila ma sai da ta hada da gwalo da dariya, tana nuna waye gaya maka ka taro mu gashi nan irin ba daman nan. Shikenan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai manta ba, shine a nan take cewa fasabaqatku, sai na rigaye shi. Falabitna, shikenan muka ci gaba da zaman aure har bayan wasu shekaru. A hadisi aka ce hatta idza badalat, har lokacin da ta yi jiki, shekaru sun zo, halittanta ya sauya, ta yi jiki, ta cika sosai. Shikenan ta ce idhar tafa'anil lahmu, a lokacin da nama ya haye ni ne jiki ne kiba. Fasabakani, sai ƙara cewa ta ce a ruwaya ta ce wata tafiyan ne ta ƙara haɗa mu. Shine da aka zo tafiyan ta ce lokacin tsufa ya fara kira. Shikenan sai ya ce da ita to, ya ce masabai ku yi gaba, sun yi gaba, ya ce da ita bismillah. Sai ta buɗi baki ta ce a yanzu ne za ka ce a tsere? Ce wallahi sai kin yi. Haka annabi ya gaya mata. Wato tun kan ayi ta san cewa me ba lallai ne ta kai labari ba. Ana farawa ta ce sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, sai ce fasabaqani, sai ya rigaye ni, ya tsere min. Fa qala, sai ce da ni hadhihi bitilka 1 1, da can kin riga ni, yanzu me na riga ki. Ku duba ku gani, ita tseren ne ya dame ta a lokacin, amma me za ta ji a ranta? An karrama ta, an mutunta ta, har an ce da wasu su ba da wuri saboda za a yi sha'aninta. To shine abin da za mu fahimta a cikin hadisi. Hadisi na nawa? Na bakwai. Wai na so mu je ƙarshen babin ne sai mu tsaya, za mu iya haka aiko? Na, insha Allah. Hadisi na bakwai, malaci an Abdurrahman bin Sa'ad, an karbo daga Abdurrahman dan Sa'ad kala yake cewa sami'tu Aba Sa'id al-Khudri, na ji Aba Sa'id al-Khudri yaqulu, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyamah. Inna lallai min asharrin nasi manzilatan inda Allahi manzilatan yawmal qiyamah, lallai daga cikin mafiya sharrin mutane, mafiya sharrin matsayi daga cikin mutane a wurin Allah ranar alkiyama shine ar-rajulu, mutumin da ya kasance yufidu ila imra'atihi, yana biyan bukatansa da iyalinsa na jin daɗi, yana jin daɗi ya biya bukatansa da iyalinsa na saduwa, wa tufidu ilayhi, ita ma ta samu biyan buƙata da gamsuwa a tare da shi, thumma yanshiru sirraha, sannan sai a wayi gari kuma ya zo yana bayyana sirrinta yanda yayi jima'i da kwanciyar aure da iyalinsa. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yafi kowa mummunan matsayi a wurin Allah ranar alkiyama. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito. To mu yanzu kun ga fa wannan mummunan matsayi, ni ina ga fa an kusa matsayin da fa miji da mata suna jima'i za su yi hoto su tura ma duniya. Ina ga kusa kai wannan matsayi. Ku duba irin pre-wedding pictures ɗin da ake yi. In an gama kuma an yi auren ma, a ɗakin auren ma kuma sai an yi hoto, kuma sai an nuna ma duniya. Komai komai, duk abin da Allah da manzansa suka ce a ɓoye kai haifar da fitina, sai an yi kuma sai an tura ma duniya. To inda mutane ke lalacewa suke zama gurɓatattu irin wannan, me ya san abin da zai faru nan gaba in ba Allah ba? To wannan shine hadisi na nawa? Hadisi na bakwai. Hadisi na takwas, malai an Abi Hurairata, an karɓo hadisin daga Abi Huraira, annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Abi Huraira shi da kansa ya ce ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kulu yana cewa, shi ma kun ga dago guda uku ko ya nuna cewa wani ɓangare ne na hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ayyumam ra'atin adkhalat ala qaumin man laysa minhum falaysat min Allah shay'un. Ayyuma imra'atin, dukkan macen da adkhalat ala qaumin, ta shigar ma wasu mutane, ta shigar da wani gida, ta shigar ma wani miji, ta shigar ma mijinta, man laysa minhum, ta shigar da wani tsatso gidan da ba tsatsan su ba ne, ma'ana ta je ta yi alfasha a waje ta kawo da gidan da ba gidansu ba, to wannan matan ta sani falaysat min Allah shay'un, ba ta matsayin komai a wurin Allah, banzan bazara ce ita a gun Allah. Walan yadkhul Allahu aljanna, kuma Allah ba zai taba shigar da ita gida aljanna ba, ba ta taba shiga aljanna. Amin ya Allah. Wa kun ji an gama da mata ko? Sai ce wa ayyuma rajulun, haka nan kuma dukkan mijin da aka samu, ita ba take ɗaukan ciki ba, Allah ya ce ta tsara mahaifarta, kar ta shigar da mahaifanta face abin da Allah da manzansa suka yarda da shi. To shi kuma namiji da baya ɗaukan juna biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam wa ayyuman rajulun, haka nan dukkan mutumin da jahada waladahu, ye jayayya ye musu akan dan da ya san ɗansa ne, ɗan cikinsa ne, ya ce ba ɗansa ba ne, wa huwa yanziru ilaihi, alhalin yana dubi zuwa ga ɗan kuma ya san ɗan shi ne, yana sane, ihtajaba Allahu ta'ala minhu, ihtajaba Allahu ta'ala minhu, Allah ya sha makance daga gare shi, wa fadahu, kuma Allah ya tozarta duk namijin da ya haka ya kunyata shi, ala ru'usil awwalin wal akhirin, akan mutanen farko da na ƙarshe. Ma'ana duk namijin da ya san ɗansa ne ya jefi mace da abin da bata yi ba, ya musunta ɗan da ya san ɗan cikinsa ne, Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ka sha makance shi, ma'ana ka sha makance shi da rahama, sannan kuma Allah ka kunyata shi a gaban mutane ranar alkiyama. Duka dai ba sauƙi, da na matan da na maza. To in kun kalli hadisin sai ku sake koma wai mai babin ke so a yi kyautata zamantakewa na aure, ma'ana karki ci amana, kar aiki amananki. An fahimta? Yawwa, rawahu Abu Dawud. Hadisi na kusa da ƙarshe, mala ya ce an Mu'az bin Jabal. To ga hadisin mai gidanmu ko? Manya kenan. Allah ya ƙara yadda gare shi. An karɓo wannan hadisin daga Mu'adh dan Jabal, malamin wannan al'umma kuma mai foundation ɗinmu. Qala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce, la tu'zi imra'atun zawjaha, la tu'zi imra'atun zawjaha, kada wata mace ta kuskura ta cutar da mijinta. Illa la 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 tu'zi imra'atun zawjaha, wata mace bata taba cutar da mijinta ba, wata mace bata taba yin wani abu na cutar da mijinta ba, ko ta magana ko ta aiki. An gane ko? Ko ta mu'amala shine aikin, ko ta magana ko ta aiki. Akwai matar da za ta ce za a gatsiya, wallahi yau tsula gishiri ma zan yi abincin gidan nan, ba yana da hawan jini ba, za mu gatsiya. Ko ya ce ya shiga bala'i, ko dole ya je waje sai abincin da zai ci. Wasu matan suna haka. An gane ko? Wata kuma ta ga mijinta ya fitinu da ita kuma sai ta hana shi kanta. To duk lokacin da mace take irin waɗannan ɗabi'un, saƙon da take kai wa ƙwallon mijinta shine ka nemi wata ba ni ba, ka nemi wata ba ni ba, shine magana. Babban abin da mace signal inda take sending zuwa kwakwalwar miji kenan. Rashin kyautata zamantakewa auratayya, tallata ma miji wasu ne a waje. Tallata wannan kuma ko ya zalamto kin tallata mishi halal ko kin tallata mishi haram, amma ɗayan biyu sai ya faru. Wani yana tsoron kina shakka kikin ma mai gida, sai ya zagaya ta baya kuma ya ɗibo abin da ya watsa miki ya mutu ya barki da fitina. Shikenan. Kuma waɗannan ƙananan abubuwan rashin kiyaye su shike janyo irin waɗannan fitintunu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan babu wata mace da za ta cutar da mijinta illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain, face sai ƴan matan da Allah ya tanada musu a gidan aljanna nan matan hurun ain, face sai sun buɗi baki sun ce wannan matan la tu'zihi, ke shiga taitayin ki fa karki cutar da shi, qatalaki llahi, Allah ya nisanta ki daga rahamarsa. Abinda hurun ain suke cewa ke ko Allah wadaranki, Allah nisanta ki da rahama, ki daina cutar mana da miji. Fa inna ma huwa indaki dakhilun, ai yana matsayin bako ne a wurinki, haka za su ce. Wannan fa mijin da kike ganin kina cutarwa bako ne a wurinki kuma zai dawo nan, dan haka ki bari in har kina so ku haɗu a nan. Au ko kuma sai aushaka yayi kusa, aushaka lokaci yayi kusa, shine aushak. An yufarikiki, wannan mijin ya rabu da ke, lokaci yayi kusa ya rabu da ke ya barki. Yufariki ilaina, ya mene, ya rabu da ke dawo zuwa gare mu. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya ruwaito wannan hadisi. Hadisi na ƙarshe da za mu takaita a kansa. An Asma binti Yazid, an karbo daga Asma'u binti Yazid, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ƙala take cewa marra bina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Asma'u tace manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya shuɗe ya wuce mu, wa nahnu fi niswatin, alhalin muna zaune a cikin mata. Manzo Allah zo wuce ya ga mu mata muna zaune.
Fa sallama alaina, da ya gan mu sai mana sallama, ya ce da mu assalamu alaikum. Wa qala, bayan mun dawo hayyacinmu mun daidaito bayan sallaman sa sai ya ce da mu ayyukunna kufran na'imaini, ayyukunna kufran nu'aymin. Sai suka ya ce da su wace ce daga cikin ku mai kafircewa wani butulce ma ni'ima? Fa qulna, sai muka ce ya rasulullahi wa ma kufrul mun'imin, ayyukunna kufrul mun'imin, wace ce daga cikin ku mai kafirce ma ni'ima? Fa qulna, sai muka ce ya rasulullahi, ya manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa ma kufrul mun'imin, menene kafirce ma ni'imomi ne? Me kake nufi da haka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan mu fahimta? Qala, sai ya ce abin da nake nufi da wace ce a cikin ku taron matan nan ta kasance da wannan ɗabi'a ta kafirce ma ni'ima, abin nufi shine la'alla ihdakunna, ta yiwu wata ɗaya daga cikin ku ta tulu aimatuha baina abawaiha, ta tulu aimatuha yakan zamto zamanta ya tsayi baina abuwaiha a tsakanin iyayenta. Yace yayi wata ku ta daɗe a gida bata samu mijin aure ba, ta daɗe a gaban iyayenta. Wata anisu, sannan kuma ta daɗe a ga ayu menene a farko ce la'alla ihdakunna tatulu aymatuhunna baina abawaiha, ko haka ne? Yayu ɗayan ku tatulu aymatuhun aymatuha, gaurancinta, rashin aurenta ya tsayi baina abawaiha a tsakanin iyayenta. Ta yi watan ku ta daɗe a gaban iyayenta ba ta samu mijin aure ba. Sannan bayan ta samu mijin kuma wata isu, amma kuma sai ta daɗe a gida babu miji bayan gashi ta balaga. Fa yarzuqa Allahu, sai Allah ya zo ya azurta ta da miji, azza wa jalla zawjan, Allah ya azurta ta da miji. Ta daɗe ba ta aure ba kuma ta daɗe ba ta samu mijin ma da za ta aura din ma. Ana nan sai Allah ya azurta ta da mijin da za ta yi aure. Wa yarzuqaha minhu, kuma Allah ya azurta ta ta hanyar wannan mijin ta samu rufin asiri a cikin zamantakewanta da shi. Malan, daga cikin arzikin ne ya zamto Allah ya bata dukiya sanadiyar mijin. Wa waladan, kuma ya zamto Allah ya bata haihuwa da ta sanadiyar wannan mijin. Fa ghadiba al-ghadaba, sai wani abu ya faru ke fushi fushi mai tsanani. Ta manta duk wancan abin da ya faru, sai wani abu ya faru a fusata ta te fushi, kuma fushin nata yi tsanani. Farahat, hatta huta ta natsa bayan fushin, ta ƙulu, sai aji tana cewa da shi ma ra'aitu minhu yawman khairun qattu, ni ban taba ganin wani alkhairi a tare da kai ba tunda Allah ya halice ni, banda bala'in wahala da azaba a zamana da kai ban taba ganin wani abu ba. Kun fahimci magana? Kai ka ce annabi a Najeriya ya rayu. Eh? To, Allah ya kyautata tsakaninmu. Za mu tashi babi na nawa ne goben Allah ya kai mu? Na'am? 14 ko? To Allah ya nuna mana. Ina ga sai mu takaita a nan. Ina gaba mu kai rabin littafin ma ne. Kuna gobe za mu iya kai rabi kuwa? Da kamar wuya. Kila dai mu je rabin littafi a ƙarshen darasin. Ko? Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko akwai?